Labaran duniya daga tashar AMD TV Hausa. Kotu ta umarci a baiwa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu damar shiga ko ina a Najeriya, amma banda jihar Kano. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka ko barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan dibin namu na AMD TV Hausa. Hakika addu'a ta gobe mumuni, mun kasance masu aikata laifuka gare ka ya Allahu, ya Rabbu, ya Alhad Samad, ya Ubangijin al'arshi mai girma, muna neman afuwarka da gafararka, ka gafarta mana kai rahama a gare mu, ya arhamar rahimina. Ya Ubangijin mu, ka ba mu mai kyau a duniya kuma ka ba mu mai kyau a lahira. Kare mu daga azabar wuta. Ya Ubangiji, ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa. Ya Allah, ka sai da mu da dukkan ni'ima ta alkhairi da rahama ka mafi bicin masu rahama. Ya Ubangiji, ka sanya jihohinmu da ƙasar mu Najeriya cikin alkhairi da aminci. Ka ba mu zaman lafiya da wadata da daular arziki. Azzalumai da masu tada fitintunu a cikin jihohin mu, Allah ka tona asirin su, ka shiryar da mu da jagororin mu hanya ta gari a barkoyi. Ya hayyu ya Qayyim, ya Ubangiji, ka ɗaukaka musulunci da musulmai a duk inda suke. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kotu ta umarci a baiwa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu damar shiga ko ina a Najeriya, amma banda jihar Kano. Haka kuma kotun ta bada kwana 3 a bai wannan hukunci da aka yanke ga waɗanda aka kai ƙarar, wato hukumar tsaro ta farin kaya da Sufeto na 'yan sandan Najeriya da shugaban hukumar tsaro ta farin kaya DSS da kwamishinan shari'a na jihar Kano da kuma ministan shari'a na Najeriya. An ɗaga zaman kotun zuwa ranar 26 ga watan Maris na shekarar 2020. Domin kasancewa da labaran duniya daga tashar MDTV Hausa, ku na subscribe, kana kuma kula da ƙararra domin samun sabbin shirye-shirye. Mun gode, MDTV Hausa ta kuce.